من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ina taya Imam Mahdi sahibul asar wa zaman alayhi salam murna da wannan rana, rana ta farin ciki ta haihuwar Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam. Kuma ina taya maraja'anmu masu girma da sauran malamai da al'ummai musulmin duniya baki ɗaya da wannan rana mai girma, rana haihuwar Sayyidatu Nisa'il Alamin Fatimatu Zahra alaihi salam, wacce aka haifa tsakanin manya-manya masu daraja guda biyu, su ne Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma Sayyida Khadijatul Kubra alaihi salam. Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam ta kasance ya ga manzon Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma ta kasance mata ce ga Imam Ali alaihi salam, kuma mahaifiya ce ga Al-Hassan wal Hussein alaihi salam, waɗanda su ne shugabannin samarin aljanna, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Al-Hassan wal Hussein sayyida shabab ahli janna. Al-Hassan da Hussein su ne shugabannin samarin aljanna. Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam, bayani dangane da Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam a kowane ɓangare aka ɗauko a rayuwarta, to bayani ne wanda yake mai tsawo ta ɓangaren abin da ya shafi ma'arfata, wato saninta da Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma ibadarta, da kuma ma'amalarta da mutane, da kuma alaƙarta da mahaifinta. To kowane ɓangare aka ɗauko, ɓangare ne wanda yake yana da buƙatar lokaci mai tsawo. To amma a taƙaice dai mukan so mu ɗan yi bayani kaɗan game da Sayyida Fatimatu alaiha salam. Za mu ɗan ɗauko wani ɓangare na rayuwarta, mu'amalarta da mutane kaɗan, da kuma haihuwarta, da kuma irin soyayyar da ma'aiki yake mata, da kuma bayanan sauran imamai shugabannin shari'a alaihi salam wanda suka yi bayani akan ita wannan baiwa Allah mai matsayi a gurin Allah, wadda take tsani ce zuwa ga Allah, Fatimatu Zahra alaihi salam. Fatimatu Zahra salamullahi alaiha tana ɗaya daga cikin ashabul kisa waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shiga da su a ƙarƙashin abaya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allahumma ha'ula'i ahla baiti. Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah, waɗannan su ne iyalan gidana, ka tsarkake su tsarkakewa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar da aya a kansu. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yudahhirakum tadhhira. Fatimatu Zahra alaihi salam tana ɗaya daga cikin waɗannan ashabul kisa. Sannan Fatimatu Zahra alaihi salam tana ɗaya daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da ita a lokacin mubahala da nasaran Najran. Sannan Fatimatu Zahra alaihi salam tana ɗaya daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya wadda yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, wa yud'imuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanda sun yi kwana 3 suna azumi. Gab da lokacin da za su yi buɗe baki sai su bayar da wannan abincin saraka. A rana ta farko suka ba da shi ga miskini, rana ta biyu suka ƙara yin azumi kuma sun tanaji abincin buɗe bakinsu suka ba da shi ga maraya. Maraya ya zo ya bara, suka ba shi, suka haƙura. Sannan kuma rana ta uku ma haka suka yi ne yin azumi, sai kamamman yaƙi ya shigo, shi ma suka ɗauka suka ba shi. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala saukar da wannan aya a kansu saboda yabo ga abin da suka yi. Su kuma suna cewa ba wa muna ciyar da ku bane ba domin ku gore mamu ko neman lada ba, amma muna yi ne saboda Allah. To Fatimatu Zahra salamullahi alaiha tana ɗaya daga cikin waɗannan mutane. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa game da Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, inna Allaha yaqdibu li ghadbi Fatima wa yarda li rida. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana fushi da fushin Fatimatu Zahra alaiha salam, kuma yana yarda da yardarta. Shi yasa muka ce Fatimatu Zahra alaiha salam tsani ce ta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma hujja Allah ce ga bayansa, kamar yadda hadisi ya zo daga limaman shari'a, amincin Allah tabbata a gare su, suna cewa nahnu hujjatullah ala khalqi, mu hujja Allah ne a bisa ga halittunsa, wato a bisa doron ƙasa. Wajaddatuna Fadima hujjatullahi alaina, amma kakanmu ko mahaifinmu Fatima alaiha salam hujja Allah ce akan mu. Wani daga limaman shari'a kenan. Sannan Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta kasance Imamu Ali alaihi salam yana girmama Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam girmamawa, ba wai kawai girmamawa ba ta kasancewar mata da miji ba, kasancewar shi mijinta ne ba, a manzan Imamu Ali alaihi salam yana girmama ta ne ta dalilin ita ce mafi soyuwa halitta wadda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so, ita ce mafi soyuwa. To saboda biyayya shi da ɗa'a shi ga Allah da manzansa, da biyayya shi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya sanya saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana son Fatima alaihi salam, to wannan dalilin ne shi ma yake son Fatima alaihi salam, ba wai kawai saboda kasancewar ta soyayya tsakanin mata da miji ba. Sannan ya kasance yana girmama ta saboda kasancewar haskenta, hasken Fatima alaihi salam hasken manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ne. Sannan kuma ya kasance yana girmama ta saboda tana shugaban matan duniya da lahira, wato matan farko da na ƙarshe. Da an tambayi Imam Sadiq alaihi salam game da Fatima Zahra salamullahi alaiha akan cewa shin ita da aka ce mata shugaban mata, shin matan zamaninta ne, shugaban mata ne kawai na zamaninta? Ya ce a'a, ya ce wannan Sayyida Maryam kenan alaihi salam. Ya ce amma ita Fatima Zahra alaihi salam ita shugaba ce ta matan farko da na ƙarshe. To Imam Ali alaihi salam ya kasance yana girmama Fatima Zahra alaihi salam saboda waɗannan fada'il ɗin da take da su. Sannan ya kamata a ce kowane ɗaya daga cikinmu ya auna rayuwar shi, mu kwatanta rayuwarmu, Da rayuwar Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam. Mu duba mu gani, shin rayuwar mu ta yi daidai da rayuwar Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam dangane da mu'amalarta da maƙwabtanta, dangane da akhlaq ɗinta, da sallata da azuminta? Mu duba mu gani, shin sallar mu ta yi daidai da irin sallar Fatimatu Zahra alaihi salam? Azumin mu ya yi daidai da azumin Fatimatu Zahra alaihi salam? Haka kuma mu'amalar mu da maƙwabtan mu da sauran mutane. Sai Fatimatu Zahra alaihi salam ta kasance saboda kyautata mu'amala da mutane da maƙwabtanta, tana yin addu'a ma maƙwabta, ba ta sa kanta kuma ba ta sa 'ya'yanta. Har aka tambaye ta aka ce, kina yin addu'a ga mutane amma ba ma jin kina ambatan kanki. Me sai da Fatimatu Zahra alaihi salam ta bada amsa ga waɗanda suka yi mata wannan tambayi? Ta ce, ajjar summa dahar, wato maƙwabci kafin gida, wato kafin ka yi ma gida ka fara yi ma maƙwabci. To mu duba mu gani, shin maƙwabtakan mu da mu'amalar mu da maƙwabtan mu haka muke? Irin mu'amalar sai da Fatimatu Zahra alaihi salam ne. Fatimatu Zahra salamu alaiha ta kasance takan yi abinci da kanta da hannunta, ba wai ta ba baiwa ba, ta ba maƙwabtanta waɗanda suke masu rauni, masu rauni, wato rauni manya waɗanda suke ba su da waɗanda suke taimaka musu, da kuma ƙanana da marayu. Mu'amalar ma haka take irin ta sai da Fatimatu Zahra alaihi salam ce. In har dai muna son sai da Fatimatu Zahra alaihi salam, ba wai mu ce kawai mai kuka ba ranar wafatinta, amma kuma mun nisanta daga koyarwarta ba. Mai kuka ranar wafatinta kawai wannan baya wadatarwa. Ya kamata a ce mu ma mun siffantu da halayenta da ɗabi'unta. Kada ya kasance a ce mu'amalar mu daban, mu'amalai wadda muke cewa muna koyi da ita daban. Saboda Fatimatu Zahra alaihi salam abun koyi ce, ba wai ga mata ba, a'a, ga dukkanin al'umma bayan Allah. Saboda ita tarbiyyanta tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Saboda haka Fatimatu Zahra alaihi salam, kamar yadda na yi bayani da farko, da ce kowane ɓangare aka ɗauko na bayani akan ta, bayani ne wanda yake zai ɗauki lokaci, sai dai kawai za mu ɗan taƙaita ne saboda neman albarka ta wannan rana ta haihuwarta da kuma neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu amfana da kuma ɗan abin da muka sani game da Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam. Sannan kuma kurakuran da muka yi na dangane da saɓawa, wato na saɓa ma mu'amalanmu da muka yi da al'umma saɓanin mu'amalar Fatimatu Zahra alaihi salam, muna neman Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko da dama kamanta koyi da wannan baiwa mai daraja mai girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya haɗa mu da cetonta alaihi salam. Ana nake cewa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi ɗayyibin ɗahirin.
اللهم صل على
Muhammad wa ali Muhammad.